Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shine da mukan kawo muku fitattu masana da mu tattauna batutuwa, musamman abin da ya shafi zamantakewa, auratayya, soyayya har ma da tarbiyya. Da fatan mu iske ku cikin ƙoshin lafiya. Wadda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu ita, mu da muke da ita kuma Allah ya sa lafiyar mata amfani mu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu afa, idan ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, Allahumma amin. Tsadar rayuwa da fitintunu da ke faruwa a ƙasar nan baki ɗaya, Allah ya ɗauke mana kuma ya kawo mana mafita, Allahumma amin. Ta kwakwa da ya wato na Rifar Sulan kike farin cikin kasance da ku kamar yadda na faɗa muku. Kuma yau za mu duba maudu'in mu, zawarci. Da fatan za ku gyara zama domin jin yaya kuma menene makasudi kuma me ke cikin wannan wato maudu'i namu da za mu tattauna. Kafin dai in cika ku da wato sauran bayanai, ina tare da manyan baki na kamar da sani. Da farko a ta hannun dama na nan tsakiya ina tare da Malam Suleiman Adebayo. Malam Suleiman, barka da kasancewa.
Barka da yau, Hajiya.
Malam Suleiman yakan tattauna ne kuma mai fashin baki dangane da abin da ya shafi al'amuran yau da kullum. Mu ne maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
A tare da ni kuma a can ɓangare ta gaba can gefe na tare da wato Honorable Aisha Suleiman Ribadu, wadda aka fi sani da Mishak Hajjaju. Barka da kasancewa, da fatan mun iske ki cikin ƙoshin lafiya. Ita da ya Aisha, wato amma ita ma takan yi sharhi ne ta fashin baki dangane da al'amura, musamman abin da ya shafi mata. Da fatan dukkaninmu za mu ji daɗin kasancewa tare da kuma da tattaunawa. Allah ya sa ya amfani baki ɗaya, Allahumma amin. Kada ku nesa kusa da talabijin ɗinku, muna dawowa insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo kuma za mu ɗora kamar da na ce muku, za mu shiga ne ga dangadan dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i namu, zawarci, da kuma ƙalubale da ake fuskanta dangane da abin da ya shafi haka. Duk in aka ce zawarci wani abu ne wadda ba a fata, sai da idan ya kasance babu yadda muka iya. Kuma idan muka kula, arewacin Najeriya zawarci, zawarawa sun yi yawa. Shin me ke kayan wannan zawarci? A iya cewa, Malam Abubakar da kai zan fara, Malam Suleiman Adebayo da kai zan fara. Za a iya cewa shin rashin haƙuri ne irin naku na maza, koko kwaɗayi ne irin namu na mata da mu ma rashin hangen nesa? Me ke kawo ma, menene ma zai kawo har ikai ga cewa ana irin wannan al'amari na rabuwar aure wadda akan ci zawarci? Akwai wadda Allah yake kaddarawa, shine imma mai gida ya rasu da sauransu, a ce wannan ta zai ta yi zawarci, kuma ba a yawaita kiransu da zawarci, sai ka ji ana ce musu ma widows, wato irin koko a ce uwar marayu ce. Akan bambanta tsakanin wannan zawarci din da wannan. A iya naka fahimta, me i kawo irin wannan al'amari da ya yawa a arewacin Najeriya, duba da cewa Allah subhanahu wataala ya ce aure, manzon Allah kuma gwarzanta irin abubuwan da ke cikin aure da dama, amma sai ake samun irin waɗannan akasi?
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To Hajiya, kamar yadda ki tambaye ni, wannan matsala da take addaba al'umma musamman a arewacin Najeriya na yawan sakin aure, wato yawaita zawarawa a ƙasa. Lalle wannan babban haɗari ne, babban abu ne wanda lalle ya kamata a ce al'umma su yi taka tsantsan da irinsa. Domin mi sakin aure gaskiya ba ƙaramin ci baya ba ne a al'umma. Ke tambaye ni me yake kawo irin wannan halayya take faruwa ga al'umma. To na ɗai, abu wanda ni dai ga nau tunani ga kuma yadda nake duba yadda al'umma suke. Na ɗai, shin auren nan da ake ta yi, shin wa'anda suke yin auren nan sun san me ake nufi da aure?
Gaskiya.
Tambaya ce wadda mu wannan tambaya ta maza ce, mu tamu ce. Shin mu maza mun san me ake nufi da aure? Mutumin da ya san me ake nufi da aure ba zai so Ya auri mace ya sake ta ba. Na daidai, kai da ka aure ɗiyar wani, ka tuna cewa duk ran daɗewa za a aure ɗiyarka.
Tabbas.
Kuma mutumin duk da ya san darajar aure kuma ya san darajar ya mace, ba zai so a ce yana iya ya aure ta yanzu yanzu ya sake ta yanzu yanzu ba. Ba daidai ba ne. To wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya abun da yake da ƙalubale a ƙasar nan, wanda kuma lalle ya kamata musamman mu maza mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine na farko abun da za ka yi. Lokacin da ka zo gidan su yaran nan kana neman aurenta, ba fa dan ba a son ta ba an ka baka. Iyayenta suna son ta sun ka baka ita.
An aminta da kai.
An aminta da kai. To ashe ga mata yayi kamar yadda ka zo gidansu kan nemi aurenta, to idan ta zo gidanku za ka riƙe ta fiye da yadda ka same ta a gidanku. Don kamata idan ka yi aure to ka riƙe mace fiye da yadda iyayenta sun ka riƙe ta. Don a wannan lokacin duk wani ɗawainiya nata to yana kan kani, kuma ka tabbatar da haka tunda aure kun ka, kuma aure ba a yi ne don a rabu.
Na.
Shi inda yake da muhimmanci kenan. Ba yanda za a zo ɗaura muku aure a ce wani ga amarya ko kuma ga mata ga lokacin da za ka sake ta.
zuwa lokaci A'a. Fata ake sai dai mutuwa iraba.
Ana so sai dai mutuwa ta raba. To ashe me ake so daga ciki? Riƙon amana. Ka riƙe ta da amana, to shine.
To kin ji yadda Malam Suleiman ya na yi nashi bayani. To za mu koma ɓangaren mu mata, duba da cewa wannan abun mu ike shafa so tare da yawa. Akan ce ba mu da haƙuri ko kwaɗayi. Shin honorable haka ne ko ya kika duba?
To, masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Barka.
Gaskiya akwai abubuwa da yawa waɗanda suna da yawa.
Na'am.
Shi kan shi kalmar ta aure sun ya ƙunshi abubuwa ne masu yawa. In ba fahimtar juna, ba su, ba kaɗaici Allah, ba haƙuri, ba kuma a cire son kai ba, to za a samu matsaloli Da dama a cikin zaman aure.
da dama.
Ko zama ne na maƙwabtaka sai an yi kula da waɗannan abubuwan, bare kuma na aure. Ko a gidanku kake da iyayenka, wani lokaci sai ka yi haƙuri, sai su ma sun yi haƙuri da kai.
Sosai kuwa,
To bare aka ce wannan baka san shi ba, bai san ka ba.
Za a fara wani rayuwa.
Eh, ba ku taɓa zama ba, kawai sai aka zo. Risk ne fa kowa yake ɗauka. Baka san ma shin shan jini yake da dare, shan jini take, duk ba wanda ya sani. Amma saboda ƙauna da yarda da daraja irin ta aure, sai ki ga ko ƙasar ku ba ɗaya ba, yanayin fata ku ba ɗaya ba, sai aure ya haɗa ku ku zauna wuri ɗaya. To tunda dukkan mu mun aminta da hakan cewa mun yarda, mun ji mun gani, za mu zauna har illa ma sha Allahu, to me ya kamata?
Haƙuri.
Sai a yi haƙuri, a cire son kai, a cire son zuciya, a kuma fahimci juna. To in ba a kawar da waɗannan abubuwan ba, mace in tana hangen gidan wani ko gidan wanta ko Ko makwabta ko wanda dai haka ake tare ko wanda ya fi mijinta, to gaskiya za a samu matsala.
wanda ya fi mijinta.
Kuma mafi yawa-yawan mata akwai wannan matsala a tare da su. Abin da suka manta cewa shine duk lokacin da aka ce mace ta aure ta fito, darajar ta ba irin ta da bace. Ba irin ta da bace. Ya kuma danganta da dalilin fitowarki. Za ki iya fitowa, laifi ne namijin, abubuwa dai sun kai ƙarshe, Allah ya kawo rabuwa auren. Saboda duk munin kuma rabuwa aure, rabuwa aure halal ne. To in Allah ya kawo wannan matakin kuma aka fita, kika fita free, sai kiga kin samu sauƙi. To ko shi fa kafin ki cimma sauƙin shi ma sai kin yi haƙuri.
Sai ka haɗu da jarabawa iri iri.
Za ka haɗu da jarabawa daban-daban. Don wannan kan titi da kike gani, wallahi akwai abubuwa da yawa. Akwai abubuwa masu tada hankali da ban tsoro a ciki. Amma in kina gida ba ruwanki kuma da kan titi. Don haka ki yi haƙuri. In dai mijinki zai ciyar da ke, ya shayar da ke, kuma in baki da lafiya ya san baki da lafiya, ya nemo maki magani, ya kula da 'ya'yanki daidai iya gwargwadon shi, daidai ƙarfin shi.
To ka yi haƙuri ka zauna.
Saboda kowa yana yi ne daidai iya ƙarfin shi, ba zai yi abin da ya fi ƙarfin shi ba. To in dai zai yi wannan, to ki haƙura da sauran.
Ka dai ji yadda Honorable ta kwaso zance, kuma magana ce wanda yake kunshe da saƙo wadda duk wanda ya kalla kuma ya saurara ya san cewa ta yi magana kamar yadda kai ɗazu. So tare da yawa wani abun yakan faru ga ku mazaje har ya kai ga cewa an yi sakin. Wani lokacin kuma sai ka ji kuna cewa kaddara ce, bata mun komai ba, koko yaya irin wannan idan ya faru, domin waɗanda suke waje ba lale ba ne su tabbatar da cewa a'a, ba laifinta ba ne ko kuma wani abu. Shin ta yaya aka yi maza sukan ɗauki wannan su ce kaddara ce kawai, abu ne ya faru, kaga ya kamu ya je gun abokanansa, ya je gurin yan uwanta, wallahi kaddara ce fa, ko akwai yadda za a yi? Har wani lokacin ma kaga an koma gurin malamai a ce aure ya ƙare, shin za a gyara? Ta yaya ake irin wannan barar gadan?
To farko dai su maza abin da ake so, kowane namiji abin da ake so gare shi, idan ka ce za ka zauna da ya mace, to kamar an buɗe makaranta ne ka shiga.
Muna ta godiya.
Dole sai ka yi hankuri.
Sosai.
To don haka idan ka ce za ka zauna da ya mace, to ka tanadi hankurin da za ka yi tare da ita. Dole ne rayuwar ku, kar ka ga wai kun ta soyayya ko wace iri da kan, akwai ranar da sai an samu wannan damuwar.
Wato in aka shiga sai mun ballo ruwa wani lokaci.
Dole ne. Dole ne, ai wannan wajibi ne. Kowace irin soyayya an kai a waje, to kar ka cire cewa to wannan soyayya za ta tafi. A'a, sai an samu ƙalubale. Kuma duk auren da ki sani idan babu wannan kalubalen, to babu gaskiya a ciki.
Ba aure ba, zamantakewa ba ne.
To abun da ake so a aure, idan irin waɗannan ƙalubale suna shigowa na bacin rai yau da kullum, to kai da kake namiji mai ansa sunan mai gida ne kai, to haƙuri ake so ya zama na kai ka mallake shi fiye da yadda baka zata ba. Saboda mi? Duk lokacin da ita ba damuwarta ba ne ta ɓata mare yanzu yanzu ranka ya hau, to abun da ake so idan rayuwarka ta ɓaci,
Kuma za ka ga ita nata bai kai wani wurin ba.
kuma nata bai kai wani wurin ba.
Kuma fushin bai daɗe ba.
To hushin naka ai yahi nata ƙarfi. To ita duk yanda za ta yi maka bacin ran nan, in ana so gare ka ya zama na kata na da hankuri, kai ka ɗauki abin kamar ba wani abu ba ne. Amma idan ba ka yi haƙuri ba, to idan rashin hankurin ka ya zo, to zai zo ya take nata ne. Daga ya take nata kuma abin da ba a so zai faru.
Al'amari ya lalace.
Kuma ko da wani lokaci mace abin da aka so gare ta ita ko idan ma mijinki ke fahimci cewa lalle yana da saurin zuciya, to ki tanadi irin kalaman da zaki masa wanda hawan shi na zuciya ba zai kai wurin ba.
Fushi. Ai akwai wani lokacin da idan mace ta fahimci cewa mijinta irin akwai masu sauran hannu, akwai masu fushi, akwai masu ɗura a shari'a. To wata ɗin don guje ma haka ɗin, akwai wacce ta zauna, za ta zauna ta yi shiru, ya yi ta yi bata ansa ba, kuma sai ce an raina shi.
Sosai ma.
Dan me isa ba za ta ansa ba, ta raina shi.
Ta manna mai hauka.
Ai hajiya, idan ki ji mutum wato ya samu irin macen da zai ta kwaɗa mata ta yi cool down, ta natsu, tana sauraron abin da yake, amma ta san lalle in tattuwa abin zai ɓaci. To idan kai a matsayinka na namiji ka samu irin wannan matar,
Kamata ya kai mata riƙo hannu bibbiyu.
to ka riƙe ta hannu ba a biyu ba ma, ai har hannun wani ka riƙa.
Hurhuɗu ma.
Duk lokacin da Allah ya baka mace.
To masu kallon mu, Malam Suleiman, bari dan barka kaɗan sarara mu je mu dawo. Masu kallon mu, bari mu dan je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, insha Allah da mun dawo za mu ɗora. Muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dan je mun tsahirta kuma mun dawo za mu ɗora. Da fatan wannan shiri tana ilmantarwa kuma tana nishaɗantarwa. Shine burinmu, shine fatanmu domin samun ingantaccen al'umma. Allah Ubangiji isa mu dace baki ɗaya. Allahumma amin. Malamai, barkamu da dawowa.
Barka ne.
Barka da.
To kin ga ɗazu kafin mu tafi hutu, Malam Suleiman ya ce in aka samu mace wadda namiji ke faɗa, ta yi kurum, ta yi shiru, tana jin abin da yake faɗi, cewa yayi ba ma hannu bibbiyu ba, hannu huɗu a tallabo, ya tallabe ta domin me ya samu mata. Wani kuma wani lokacin wasu mazajen gani suke raini ne, ya zan shigo in ta faɗa in ta magana sannan ki ƙyale da sauransu. Me zaki ce dangane da abin da ya shafi mata, domin mu ne abin yakan dawo ya koma ga kanmu? Da haƙurin mace wani sai ya ƙure ta, musamman masu ashariyan nan.
In dai kika samu miji irin wannan, addu'a ce kawai mafitarki. Dan ni kaina na taɓa ba wata shawara.
Na'am.
Take tambaya ta gashi gashi, take ce min mijinta zuciyar shi haka, komi faɗa faɗa faɗa, kuma ba zai saurara ya ji ko me ya faru ba, shi dai da abin ya ɗan taɓa mai zuciya zai yi faɗa. Sai na ce mata to in ya fara faɗan ta yi shiru ta ƙyale shi.
Kuma shirun da za ta yi, ba wai ko ta haɗa rai ba, ko abin ya ɓata mata rai, kar ta yadda ya bayyana a fuskarta, ta ɗan nuna alamar dai ta ɗan saki ne kawai, ta bar shi ya ci gaba da in ya sauka ta bashi haƙuri a matsayin shi na shugaba.
A matsayinsa na shugaba.
Ai kau da ta je ran nan yana faɗa, sai ta ce bar ta gwada. Ta yi shiru ta ƙyale shi, amma dai tana ɗan sake da fiska irin dai haka, tana dai ɗan kayan maka. Kawai sai ya hau, "Oh, dariya ma kike min, kin maida ni mahaukaci kenan, shi kenan, kaza kaza." Sabuwar rigima.
Ta kuma ballowa.
Eh, ta ƙara kira na ta ce to yanzu ya zan yi kuma?
Kai ta kuma komawa wurin likita za ta kuma dawowa. Kin zama likita. Kin zama therapy.
Na ce yanzu kam addu'a kawai, da ya fara faɗa, ranka da idan Allah tuba kike, kai haƙuri, shikenan, sai ki ƙyale shi ki tafi ki bar shi sai ya huce.
To baki ga kamar irin wannan abubuwa da yake fara, ba kya ganin cewa wannan yawancin rabuwar aure da ke afkuwa musamman a arewacinmu na Najeriya, ba kya ganin cewa shin matan saboda rashin abin dogaro da kai, ba kya ganin yana ɗaya daga cikin abin da yake hassala irin wannan al'amari?
Tabbas rashin dogaro da kai shi ma wani babban matsala ce da ke da sa hannu a cikin mace-macen aure.
Na'am.
Saboda a wannan tafiyar da ake, yawanci gaskiya mazajenmu kusan duk ana nema a maida mana su mata. Ba abubuwan yi, ba aiki, sana'a tana neman ta gagara, mai ƙaramin jari, jari na neman mutuwa. To ba duk ko ya kai wani lokacin miji in yana son ya yi, sai ki ga ba zai iya yi ba. Su kuma matan dole ne su ma suna da larurar su. Saboda tun da kana da rai dole kana da larura. Za ka ci, za ka sha, ko ba kai komai ba dole za ka ci, dole za ka sha. Ƙila ma kana da 'ya'ya ko kana da wata larura na ciki ko na rashin lafiya. Akwai dai buƙatu dai ga mai rai kawai. Kin gane? To wannan abun da pressure da ake ciki sai ya zamana kuma mace ba ta da abun yi. To ya kike gani?
Gaskiya. Sai a hankali.
Sai a samu matsala.
Sai a haɗa ai go slow.
Eh, in namiji ba zai ɗaga ƙafa ba, ita ma ta zama ba za ta ɗaga ƙafa ba, to sai ki ga shine sai a zo a rabe.
Ba ki ganin cewa sau tari da yawa ba lale ba ne a ce sai mace ta samu wani jari, gagarumin jari, kafin a ce ka fara wani abu ko a gida? Bari in misali, wasu sun iya kitso, wasu sun iya yin wannan lalle da ake yi, wasu sun iya yin wannan saƙa ta hannu, wasu a ɗan albarkacin da Allah ya ba su suna iya kiwata kaji guda biyu, ɗaya haka, suna renonsu, suna renonsu har su zamto masu yawa a tattare su. Ba kya ganin cewa ba ma kallon waɗannan abin a matsayin wani abu da za mu iya yi domin ya taimaka ma mu taimaka ma kanmu? Mun fi son mu ɗebi mu samu kuɗaɗe mu je mu siyo kaya mu don ko yanzu ka siyo kaya ka ajiye cikin gida, idan bashi ya cinye, ina jalin?
Babu.
To me isa mata mafi yawancin mu wasu ba su amfani da wannan daman da Allah ya ba su su yi amfani da shi? Sai a ce ana jiran sai an samu jari, ina so sai dai man gyaɗa zan saida, sai dai manja zan saida da sauransu. Kuma Allah ya riga da ya baka wato abin da za ka yi amfani da shi a hannunka ka yi.
Duk yawanci
Wasu matan ma har guga suna yi.
Suna har wanki. Kwanaki ma wata Kano ba har tura ruwa an ga tana yi ba a wulbaro.
Wasu matan ma ni na ga har keke napep duk suna hawa suna ba da bala.
Duk yanzu mata ba abin da ba su.
To amma so tare da yawa me isa mu, saboda abin da yasa nake miki wannan tambayan, dukan mu 'yan arewacin ƙasa ce. To mata mafi yawancin mu, in ba yanzu ba da aka falga aka fara irin yin wa'annan abubuwan, su da yawa ɗin an falga an fahimci cewa rayuwar ta tafi ta ɗauki wani irin kwana wadda idan ba kowa ya gyara zama ba ne ya ja ɗamaransa ba, to kana ji kana gani wani lokaci fitan ma sai ya gagare ka domin baka da sabulun da za ka yi wanki, ko 'ya'yanka takalmin da za su sa su tafi makaranta ya fi ƙarfin su. Ta yaya za mu yi domin matan mu su fahimci cewa rayuwar ta ɗauki wani dimension? Ba rabuwar aure ba shine matsala, ba shine solution ba. Rabuwar aure daɗa ƙaro wani damuwan take yi, saboda an sake ki kin koma gidanku, daman can akwai ƙannenki a cikin gida, su ana jiran ke a matsayinki na babba, in kika ɗan gane me ake ciki, ki haɗa ɗan kai da baba da mama a samu a kai ƙannenka. To kai ɗin kuma ka kuma dawowa, ina mafita?
To
Jajircewa dai.
Mafitar ba iya ga jajircewa ba ce. Saboda in kana cikin wani yanayin, misali a ce yunwa kake fama da shi, dole ne ma Dole ne sai ya kai ga sakin nan. To amma mi babban mafita ɗaya ce da gwamnati da makwabta da cikin 'yan dangi masu hali da iyaye. Kin san mu a arewa muna da matsala. Da an ce ka ɗauki ɗiya ka aurar, saboda addini ya ce eh, duk nauyinta yana kan mijinta.
Kai mata komai. Sai kawai mu je mu zauna.
To da ka aurar da ɗiya, sai ka ga ba ka da sauran kes da matsalarta. Kana fa da shi, wani ma yana zuwa kana bashi. To me yasa ba za ka ba ɗan mijin matarka, mijin ɗiyarka ba, sirikinka, ka taimake shi ko dan ya riƙe maka ɗiyai? Wallahi na sha ganin cases da yawa wanda baban da zai iya taimakawa da auren ba zai mutu ba. Ko wani kanin baban da zai iya taimaka, auren ba zai mutu ba. Ko wani kanin uwa ko wan uwa da zai taimaka, auren da bai mutu ba. To amma da an aurar da kai an bakka, shikenan, an bakka ga hannun miji, ba sai abin da Allah ya yi.
Miji inda i tsaya kuma nan karatu sai ta
Kuma in auren ya mutu ka da shi ma a ishe ka da surutu.
A ce ka ki Ka ki haƙuri.
A ce ka ki zama aure. Shi me yayi ya taimaka auren ya zauna? Babu. To sai an gyara, sai kowa ya gyara mindset ɗin shi.
Gaskiya ne.
Ba mutum ɗaya ba ne, ba mace kaɗai ba, ba mijin kaɗai ba. Da ni da ku da duk al'umma da ita kanta gwamnati, in za ta tsaya ta riƙa empowering ɗin matasa da su kansu matan da ma'aurata da marasa ƙarfi.
Mata. Dan idan aka yi empowering mace, tamkar kamar namijin aka yi.
Sosai.
Domin sauƙi da zai samu. Ai ina faɗi a shirin nan kullum, kuma ina godiya, akwai wanda suke kira wannan lambar da muke sa don saƙo, suna yawan kira na. Akwai wanda suke tambaya don Allah suna son su taimaka da kaza, kamar yadda muke ba da shawara. Duk wanda ya taimaka ma mace, ni akan yanzu tsakani da Allah, in zauna in je titi ina ba ma almajirai abu, na gwammace in je in nemi gidan matar aure waɗanda na tabbatar da suna zaune a gidajen auren kuma ana ci ne, ta yaya za a yi ka taimaka musu? Domin me?
Sosai ma.
Su za su ci gaba da tsayuwa kuma su ci gaba da riƙe waɗannan yaran, saboda kar su fita ba su samu kula ba, su je su zaman ɓata gari. Domin kai karan mu karan kanmu ba za mu zauna lafiya ba.
Al'umma fa kanta ba lafiya za ta zauna ba, zawara sun yawa.
Domin almajirai da suke kan titi sun maida shi kamar wani kamar kasuwanci.
Sosai.
Sai ki ga almajiri da yake kan titi, ruwa ke dukansa ko rana, wallahi yana da gidaje.
Ba kaɗan ba.
Yana da shaguna. In kika ga shagon wani ma da aka nuna min a nan daidai, sai kin sha mamaki. Almajiri ne, amma bai gode wa Allah ice ije ya haƙura i zauna i ci gaba da juya wannan kasuwancin ba, yana nan kuma ya fito bakin titi.
Zuciya ta riga ta mutu.
Akwai wacce take nan a cikin gida da 'ya'yanta a gabanta, ba ta da 500 da za ta ci abinci. Kuma waɗannan 'ya'yan idan aka ci gaba da barin su har Allah ya rada shi, wani lokaci ka tashi a kangare, a yunwa, a wahala, menene za a ce ka zo ka yi da ba za ka yi ba? To ya zama wajibi ga gwamnati da 'yan uwa da masu ƙarfi da wadda suka tabbatar da cewa suna yi don Allah, sai fa an taimaka.
Sai an taimaka.
Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe. Domin me? Domin wannan matsala ce wadda take damun arewacin Najeriya. Kuma Allah azurta mu da manya-manyan masu kuɗi, Allah azurta mu da waɗanda ya kamata su taimaka, amma sai ga ana samun matsala. Sai ka ji an ce ta kasa haƙuri ne ta zauna a gidanta, bata iya haƙuri ba ta zauna. To amma kai ɗin wani irin gudunmuwa ka ba da domin ta zauna a gidan mijin?
taimako ko gudunmuwa ya ba da
Kamar tambayar da kika yi ne, wannan wani tambaya ce wadda ya kamata duk wani i koma i zauna. Kuma akwai wani abu, Malam Suleiman, wanda ya zama wajibi da sai mun yaƙi da shi, shine son kai.
Son kai.
Son zuciya.
Eh, in ka cika son kanka, baka kallon kowa sai kanka. Akwai wasu fa wallahi har su mutu har jikokinsu ba su ba talauci.
Tabbas.
Amma sai ka ga mutumin nan yana wuce yana watsa muku taɓo a ƙofar gida.
Ai kuma Ai akwai
Ko kuma yana jiran idan talaucin ya yi muku yawa da kun tashi gidanku ya buge, sai Ya yi gidajen sama, ya yi shaguna da sauransu.
saida.
Amma ga waɗanda suke da lalura ba a taimaka musu ba. Ya kake kallon irin wani al'amari?
To zan ɗan yi wata matashiya ta bayanin da yata ta yi, wanda ta yi magana akan yadda harkar kasuwanci ga mata. Gaskiya akwai ƙalubale sosai ta harkar kasuwancin mata. Kuma kisan mu maza sai kun yi hankuri da ni, don gaskiya da yake ni ina mu'amala da maza ne, zan fi sanin yadda abubuwan suke akan mu. Tunda kina ga yanzu a arewa ne za ki samu mace tana sana'a, tana samun rufin asirinta da ita da 'ya'yanta har da mai gidan. Amma mi idan aka je waje, shi mijin Shine mu za mu fara zagi, wai jiwa ne abin matarsa ta kai kaya nan, ta kai kaya nan.
Ya zama mijin Hajiya.
Ya zama mijin hajiya. To irin wannan yanzu a duniyar da ka ta yanzu, in ki je ki yi bincike, matan da zaki ga ana riƙewa da mutunci, matan da suke da sana'a yi ne. To kaga ashe mu a matsayin mu na maza, gaskiya sai mun yi da gaske wurin fahimta tsakaninka da mace. Akwai in kun fahimci junanku, ka aminta da ita, ta aminta da, ba laifi ba ne matarka ta taita sana'a. Wannan ya kamata a ce al'umma ko malamai suna wayar da kan al'umma, suna nuna masu cewa muhimmancin sana'a ga mace abu ne mai muhimmanci. Hajiya, bai yiwuwa a ce ka zauna wani bi ma namijin ma za ka bai da sana'a yi, zai je ya bige-bige, in an samu, in ba a samu ba, in ya zo ya wayar da jikarsa ko yadda
Da wannan bayanin naka shi ya ƙara tunasar min da cewa lokacin da na fara gudanar da hidimar gidauniyata gadan-gadan da kowa irin ya san cewa ina yi, shine sai ce ake, to ya za a yi a ce na mace ne ta zo irin wannan wuri tana irin wannan abu, bayan akwai sai dai idan yan uwanta ko yayyinta haɗu da mai gidanta su suke bayarwa.
Eh?
In suka haɗu da mai gida suka tambaye, sai ce ita fa take kayanta.
To ke ga
In suka haɗu da 'yan uwana da ke muna da babban yaya wanda irin yake da wani makami wadda kowa ya sani, sai a ce to ai wani ne yake bata su shinkafa, su waye ki raba. In suka same sai ya kira ni, sai ita dariya, sai da sun ce wai ni nake baki, sun zo karɓar nasu wadda kika raba ya ƙare, to ki turo min da nasu in ba su, sai in ta dariya.
Harkar sana'a ga ya
To dole sai ka nemi abin yi kuma kar ka raina abin yi.
Dole sai ta Sana'a ba wanda bayan wanda ya sayar na sana'a.
Sana'a.
Kuma yanzu a matakin da ake yanzu, mata yana ba mu shawara, mu maza mu ba da haɗin kai wurin inganta mata wurin kasuwanci.
A ƙarfafa su.
Matsala kai da ita tsoro abu ɗaya ne fa ake so, tsoron Allah ne kawai ake so. Idan tana jin tsoron Allah kuma ta san aure gare ta, iya abun da ya kai ta nan shi take yi, ba ta da matsala. Shine wannan kawai abun da ya mana wahala a rayuwa, da mu maza da mata duka, tsoron Allah ne kawai ake so a samu. Shin kana da tsoron Allah yin abun? To don haka mata su dage wurin yin sana'a, mu maza mu dage wurin taimaka masu da jari. Mace ba ta da wahalar ka taimake ta. 20,000 zaka ga ta hirke 100,000 ka da kai da ka bata dubu ɗari.
Sosai, za ta ririta shi.
Za ta dawo dubu nan 20 da ka bata za ta yi ƙarfin dubun ka 100 da aljihunka.
Ƙwarai da gaske. To da fatan masu kallon mu kuna da jin daɗin wannan shiri da ke zuwa muku, shirin Mata a Don Gari, wadda muke domin ilmantarwa domin mu samu ingantaccen al'umma. Da fatan Allah isa mu dace baki ɗaya. Bari mu ɗan je mu ɗan ƙara tsahirtawa, insha Allah muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo kuma a gaba ta ƙarshe inda za mu duba to kuma mu ba mu juna mun shawarwari. Mun tattauna batutuwa da dama da kuma abin da ya shafi maganar wato zawarci, abin da ke janyowa da irin abubuwan da ake gani kuma a cikin zawarcin, wadda har ita honorable ta ba da shawarwari dangane da abin da ya shafi haka. Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da 'yan uwa da abokanan arziki da shawarwari da kuma riga abu ɗaya da ya kamata mu ringa yi wa junanmu domin kiyaye wannan abubuwan shine a ringa tuntuɓa. Kar a bari sai abin ya ɓaci, an yi saki ko an shiga wani yanayi. Uwa ta ringa tuntuɓar 'yarta, tana jin ya rayuwanta yake. Mahaifi ya ringa duba 'yarsa lokaci zuwa lokaci, yaya kuke, kuna lafiya ko babu matsala ko? To in kuma duka ba su raye, 'yan uwa da dangi a ringa jin motsin juna, don wasu sukan mutu ma akan rashin kulawa ne. Da fatan Allah Ubangiji ya kula da mu kuma ya shiga cikin lamuran mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske da saƙonni da kuke turo mana lokaci zuwa lokaci. Muna fatan Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Da farko ina tare da sako daga hannun Abdullahi, wato Kaji Hausa Kajoro, ya ce ya gode. Mu ma muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku.
Sai shi kuma wannan ya ce, to malama, ba da sauƙi ake samun maza masu neman mata masu kuɗi ba. A wannan shiri da muka yi kenan wanda ya gabata. Malam, da Allah nan zuwa wani lokaci in za a turo da sako a ringa ƙoƙari ana saka adireshi, in ba haka ba za mu karanta ba. Sai mai sako na gaba ya ce, my name is Anthony. Wannan Turawa ne, Turance mu yayi. Ya ce please ma, wato ya ce please, men are trying, but women, they don't understand, they don't reason all the effort. That is why we have many widows around. So please educate them and let them know what the men are going through. I always listen to your program every day, Shirin Mata. To Mr. Anthony, thank you for this advice, and we wish so many women will understand the way you said, but the men, we all understand because we are all in the system. Shi abin da yake nufi shine ya ce in ƙara faɗakar da mata a cikin wannan shiri, shi mai sauraron mu ne kuma yana jin mu, yana kallon mu kowane lokaci. Amma abin da isa mafi yawanci ake samun wato masu takaba, saboda wai mu ba mu fahimtar yanayin rayuwa. A turanci abin da ya turo mana kenan. To mu ko na ce mashi to duk muna fahimta, saboda abin da ya shafi mace ya shafi namiji duka. Allah ya shige mana gaba kuma ya sa mu dace. Anthony, muna godiya, da fatan zaka ci gaba da tura mana da wayannan saƙonni. Sai mai sako na gaba ya ce, assalamu alaikum Kaftan TV Hausa, sunana Aminu Muhammad Janyau daga Gusau. Ya ce ina jin daɗin shirye-shiryenku, haɗe ma dai, wato oke haɗin ma dai shirin kar ma dai a ce kamar shirin mata. Nakan tattara iyalaina domin mu yi kallo tare da su. Ina gaisuwa a gare ku. To mu ma muna amsawa, Malam Aminu Janyau daga garin Gusau, jihar Zamfara. Muna godiya, Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku, kuma domin ku dama muke yi, kuma muna farin ciki da kuke kasance tare da mu. Wannan ya ce sunana Muktar daga Nasarawa State, Keffi Local Government. Da fatan za a ci gaba da ilmantar da mu, muna jin daɗin wannan shirye-shirye. To Muktar, muna godiya, muna iya bakin yamu, da fatan Allah ya shige mana gaba baki ɗaya. Sai wannan ya ce, assalamu alaikum, barkanku da haka, sunana Sadiya daga Sokoto. Ta ce ni mijina ne yake shirin yin aure, amma yana wulaƙanta ni, lokaci baya ma kallon mu domin zai ƙara aure. Don Allah ku bani shawara. To ku dai ji na Sadiya, in muka ɗan gama karantawa sai mu dawo mu kuma tattausa ta insha Allah. Ce salam, ina yi muku fatan alkhairi, suna na Alhaji Kabiru Highlander daga Jos. To Alhaji Kabiru Highlander, muna godiya, da fatan Allah bar zumunci tsakanin mu da ku. Sai mai wannan saƙon ya ce, assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi, suna na Alhaji Sa'idu daga Jos. Ina jin daɗin wannan shiri naku na Shirin Mata, kuma muna alfahari da shi. Allah ya bar zumunci. To mu amin su mu amin, Alhaji Sa'idu, da fatan Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Da haka kuma za mu ɗan jinkirta karanta wayannan saƙonni, insha Allah za mu ɗora a gobe da sauran da ya kamata. Allah ya samu dace. Malamai, barkamu da dawowa.
Barka dai.
Kun san masu kallon mu sukan turo mana da saƙonni, kuma ya zama wajibi mu ringa na karanta domin su san cewa ana tare.
Ana tare da su ba.
Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku, muna godiya ƙwarai. To kun dai ji ga wata ta ce a bata shawara ya za ta yi. Ita Sadiya ce daga Sokoto. Wani shawara za ku ba man Sadiya, Malam Suleiman, a gurguje?
To alhamdulillah, shawarar da zan ba ita wannan baiwa Allah, na farko duk iya biyayya da ta san tana yi, to ta ƙara. Kar ta rage wai dan zai aure ta, wai ta rage faranta mai rai da ko kuma kyautatawa dan yana walakanta ta.
Ko dan yana wulaƙanta ta.
Saboda mi? Idan ta yi mai duk biyayyar take mai ba tare da nuna fushin ta ba na zai ƙara aure, to kariya ba ma ta kanta ɗaya take da ita, kariyar Allah take da ita akan shi. Don haka abun da muke ƙara ba ta haƙuri shine ta yi haƙuri kuma ta ci gaba da gaya ma Allah ya taimake ta akan duk abun da take yi na faranta ma mijinta rai. Ko da bai gani, akwai ranar da Allah zai turo shi da kanshi, zai duko shi ya gano cewa lalle ga ita an matata.
To insha Allah, a gurguje ki a matsayin ki na mace za mu ci.
To, kawar da kai.
Na'am.
Dan zafin kishi ne ma wani lokacin zai sa ka riƙa ganin kamar mutum yana wulaƙanta ka. Eh, akwai wasu mazan suna nuna ɗoki, ba su iya ɓoye abin. To kai kuma kana cike da kishi, sannan gashi ɗin na aikin shi a gefe, sai ka riƙa ganin kamar dai an ma wani wulaƙanci ko cin fiska. To in ka kawar da kai, kana haƙuri, kai kar ka ɗauki abin da zafi.
Kama tuna da abin da sakayyan da Allah subhanahu wata'ala ya ce zai wa duk matan da aka yi wa kishiya ta yi haƙuri, tamkar kamar kaji fage ce wadda ake yaƙi kai.
Na'am. Eh, ai saboda kishi abu ne mai zafi, ko shi kanshi Allah subhanahu wata'ala kishiya za ka haɗa shi da shi shine
Gaskiya ne.
Babu shi ba za a taɓa yafe maka ba.
laifin da zai shine laifin da ba zai taɓa yafe maka ba, kai mashi shirka ka haɗa shi da wani.
Shirka.
To ashe kishi kin ga wani abu ne mai bala'in zafi. So lokacin da kishin nan zai taso maki, sai ki yawaita nananta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko astaghfirullah astaghfirullah. Zaki ji sauƙi, zuciyarki ta kwanta duk lokacin da ka ga ya maki wulakanci, ki Nana ta haka hai ai auce.
Sannan kana ringa duba 'ya'yanka kai ma, wata ran suna iya zuwa su auri mai matan, shin ya zai kasance da su? Sai da namiji yake wannan hargowansa da sauransu, kyautatawa duk namijin da isan abin da yake yi, idan zai karo wa matansa abokiyar zama, kamata ya ririta ta, ya bata haƙuri, ya yi mata maganganu masu daɗi domin ya samu kwanciyar hankali bayan auren. Dan ba ma babu ma abin daɗi ka ƙara aure sannan uwar gidanka sannan baku zaman lafiya, nan ne 'ya'yanka suke, nan ne farin cikin ka yake. Dan yanzu zaka ƙara wata, ai wacce ka saba da ita tuntuni ɗin nan kun fi shaƙuwa, wannan sabon shigowa ne, kamar ɗa ne
Sosai.
Tabbas.
za ka haifa da waɗanda kake da su. Inda za a ce maka wannan ake so a ɗauka ko sai ka ce a ɗauki jinjirin da baka saba da shi ba. To haka dai duk rayuwa yake, da fatan Allah ya ƙara mana haƙuri. Mun yi duba da abin da ya shafi maganar zawarci, fara wanta da abin da yake da ƙalubale da ake fuskanta. To yanzu don guje ma irin wannan al'amura, musamman na sake-saken nan, Malam Abubakar, wani irin shawara za ka ba wa mazaje wanda suke zaune a gida da waɗanda suke da shirin aure sun su san cewa tukunna ma menene auren? Shin za ka iya ɗaukan nauyin matanka? Za ka iya haƙuri da ita? Wanda a arewacinmu yanzu da zaran namiji ya ɗau kuɗi ya kai, ba lale ba ne a yi bincike a kansa. Wani ɗin ba a bincike, ka fahimta?
Na'am.
Wani ba a bincike, wani ma shekarun nasa bai kai ba. Wani ɗin kuma ji yake kawai a gidansu ma babu wanda zai kwaɓe shi ya kwaɓi, domin wasu sake-saken da ake yi ai rashin tsawatarwa ne. Sai in an gama cika aikin sannan iyaye ke sani.
Gaskiya ne. To na ɗaya daidai kamar yadda mun faɗa a baya ne, tsoron Allah dai, mutum ya ji tsoron Allah kuma ya tuna cewa wato duk yadda tafiya ta yi tafiya, in dai rayuwa tana nan, shi ma zai haihuwa. Babu wani abu da yake da baƙin ciki ka aurar da yarka yau ka da same ta gidanka, ba ya da daɗi. Ba wanda yake so ya aurar da yarsa ya same ta ta an sako ta ta dawo gida. To idan kana baƙin ciki da wannan a rayuwarka, to ka guje ma 'ya'yan wani, sai Allah ya kare ka.
Kuma ko da baka haifa ba, ai wasu sun haifan maka.
Kuma ko baka haifa ba, akwai yannanka, akwai sauransu.
Dan akwai wanda wasu
Kuma ko masoyinka yau baka son ga yarsa a gidanta da sunan an sake ta. To don haka kiran mu don Allah mu maza mu san me aka nuhi da aure, muhimmanci ne da kuma tausayi da kuma mutunta ɗiya mace, saboda duk su suka haife mu.
Muna godiya. Ƙwarai da gaske.
To muna goyon bayan, to muna so muna roƙon Allah kuma muna kira ga mazaje don Allah mu martaba aure kuma mu san daraja yake da ita.
Mai mutunci shike mutunta mace ai.
Wannan shine kiran da muke ga al'umma musamman mu maza.
To kafin inda samun inda daman lokacin insha Allah za mu kuma wayoya gefen ka. A dangane da cewa honorable abu ne wanda ya shafe mu, abu ne wanda muke gwagwarmaya a kai, mukan kai mu dawo, ya shafe ki, ya shafe ni, ya shafi wani namu. Wannan abu ne da ya zama ruwan dare. Ta yaya kike ganin za a yi ƙoƙari domin kauce ma wannan, a samu raguwan yawan yin sake-sake da ake yi, a mai da yara ƙanana su zama zawarawa, iyayensu ma da suka taso? Wani abin takaici, sai ka ga uwa fa ta zauna ta zazzage 'ya'ya ba ƙaramin abu ba, ɗaya, biyu, 10 wasu, sannan a ce wai a sannan wai namiji zai ce ya sake ta, to ta je ina? Yana faruwa. To wadda daman can an gama wahala, ba irin na yanzu ba ne. Ka zo ka sake ta, ta zo ko ta samu irin cuta na garkuwar jiki a ce wanda ake kira paralyze, ko ta samu ciwon zuciya, sannan ka raba ta da 'ya'yanta, wani ma ya ce kar ki zo min ko ta ƙofar gidan nawa. Shin wani irin kira zaki ga mu mata da kuma iyaye maza gaba ɗaya domin rage afkuwan irin wannan abu da ke faruwa a cikin al'umma?
A cire son kai.
Son kai shine ƙashin bayan kowane matsala da ake samu. In mutum zai cire son kai ya duba ya ga in na yi kaza ma wane, in ni an min zan ji daɗi ko an ma nawa zai ji daɗi, ba zai ji daɗi ba. To sai ka sassauta, amma ka yi ko iya daidai wanda kai in aka maka kai ma za ka ɗan samu rahama ne. Ko ka duba ka gani lamarin in ma duk haƙuri ma duk ya fi komi ai riba. Haƙuri duk ya fi komi riba. To in za a riƙa haƙuri, in namiji zai riƙa duba cewa mace ita gaba ɗaya ma rayuwarta abin tausayi ne. Daga hannun wannan ta koma hannun wannan, daga hannun iyayenta ta koma hannun miji, har dai kuma mijin in ma ya rasu ya barta dai ta koma hannun 'ya'yanta. Haka dai har tsufan har mutuwar sai ta zo. In kuma bai a rabun ba dai ana nan dai hannun shin take. Ita mace kullum sai an jingina ta da wani. Akwai zai je har makwabci ma ana iya ɗora mashi nauyinta, ba inda aka ce mace ta ɗauki nauyin kanta.
Ina.
Babu.
Shi yasa ko da a gwamnatance tafiya za ka yi, kaga Saudiya sai an haɗa ka da muharrami.
To kin gani.
Namijin ko haka zaka gan shi shi kaɗai abin shi.
To in namiji zai riƙa tuna ya raba ta da inda da farko ta jingina ake kula da ita. Ta bi kowa nata da ta sani da ta rayu da shi, ta zo kawai dan shi shi kaɗai tana zaune ta ji abin da zai ce, ta bi abin da bai so. To sai ya tausaya mata kuma ya duba ya ga shin wannan in ma na rabu da ita ko na kasa haƙuri da ita, to ya za ta ƙara rayuwarta? Ya za ta samu ma wani wanda ko kai rabin abin da ka mata zai iya yi mata? Ba zai ba, kila ba lallai ta samu ba. To sai ka ci gaba da haƙuri. Wannan haƙurin da za ka yi ma zai iya sa sai ya zama kai silarka ta aljanna. To ita kuma mace in a kullum za ta riƙa duba cewa shi namiji shugaba ne kuma shi ma bango ne kuma abin tausayi ne, saboda duk wata wahala da yake a rayuwa da duk nema da yake saboda ke da 'ya'yanki yake yi.
Saboda ke da ke 'ya'yanki tabbas.
Da ke da 'ya'yanki yake yi. Ku ne in shi kaɗai ne zai iya zama ya huta ma. Ya ka abinci duk inda aka mai ta yi ya ci. To amma yana wahala ya shiga rana, ya shiga ruwa, ya shiga dare, ba abin da ba su gani kan nema don kawai su zo su kula da mu. To sai a riƙa tausaya musu, a riƙa ɗaga masu ƙafa, a riƙa ba su girman su na sarakuna. Kowane namiji sarki ne, ba sai yana sarauta ba.
Sarki ne. Sarki ne.
Sarki ne.
Hajiya kina gida
Ai idan kika ji ma ana magana a kullum ina jinjina wa iyayenmu mazaje, ina ƙara muku fatan alkhairi baki ɗaya, saboda za ki ga so tare da yawa in kika ce za ki je nema, in kina da ɗiya ko kina da ɗa, kuna da gyaggyatan shiga falon babansa. Idan shi ya shiga ya miƙa nasa ko kuma ya ce bari in fara sallama mamanku. To sai ka koma idan kai na mace ne wanda take da tunani, sai kuma ka kwanta kai tunani, wannan duk hidiman nan, kuɗin ruwa mai gida ne, kuɗin wuta mai gida ne, abinci mai gida ne, rashin lafiya mai gida ne, idan kiɗin gida ya lallace sai an jira mai gida ya dawo, in gate aka je ya balle ko ina yake ko da za a yi sai an kira shi ko kin fahimce ni?
Mai gida ne. Ko mi fa ko ashana ce ta ƙare.
To in ka yi wannan tunanin sai ka ce maza sun ci jinjina.
Sosai.
Sun ci jinjina, suna da wasu irin abin nan da Allah Ubangiji ya ba su. Fatan mu shine ku daɗa haƙuri da mu. Mun san kuna yi, mun san kuna yin iya bakin ƙoƙarin ku, amma haƙurin shi muke ƙara muke roƙo a gurin ku. Don sau tari da yawa wasu sukan yi amfani da wannan daman, kaga sun ce ai ni nake miki komai, ai in yanzu baki ba dan ubanki da sauransu da abubuwa dai wanda yakan da ya ɓata tsari. Amma wallahi in jinjina ne kun ci muna faɗi ko a bayan baku nan, kuma muna ƙara fatan Allah ya daɗa ƙarfafa ku, ya yalwanta hannunku wurin da kuke nema Allah ya baku. Mu ma ku tuna da mu a gida ku ƙarfafe mu, domin idan muka bar muku ko kaɗai ba zai yiwu ba, sai mu ma an sa mana hannu mu tashi. Malamai, ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah mai da ku gida lafiya, da
To amin hajiya, amin
Amin amin.
fatan idan muka biɗe ku za ku ƙara zuwa.
amin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Duka duka iya abin da za mu iya gabatar muku da shi kenan a cikin wannan shiri wadda izo muku kai tsaye daga nan tashar Kaftan TV Hausa. Godiya ta musamman ga waɗanda suka yi hidima gurin naɗa wannan wato shiri, wato Mr. Suleiman Su tare da ma'aikatan shi da ke can ciki ana ta fama da na'ura. Muna godiya, Allah ya bar zumunci tsakanin mu da kuma masu kallon mu. Suna dai a kullum Nazifa Idris Salanki da na gabatar da wannan shiri nake muku salaman fata alkhairi da fatan za mu zama lafiya. Nake cewa da ku sai an jima.